Assalamu alaiki Radiya Mardiya, assalamu alaiki Arfa Zakiya, assalamu alaiki.
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana dai shine Mujahid Salisu Aisami. Kuma a wannan unguwa ta Aisami aka haife ni a shekara ta 1987, wanda kuma bayan wannan na je na tafi na yi karatu na primary, na yi kuma makaranta ta allo irin ta Islamiyya a ƙarƙashin kulawar Mahir Sharif Bala Aisami. Sannan kuma na yi makaranta ta gaba da firamare, wato sakandare kenan, wacce ita ma na kwashe shekara 6 a cikinta. Sannan daga nan na tsallaka kuma na tafi a makarantar CAS, wanda ita ma na kwashe shekara 4 a cikinta. Daga nan kuma na tafi makarantar Aminu Kano College of Education Kano, ita ma na je na karanta a Islamic Studies Primary Education. To, kusan kawai da aka tambaya da tsintar ne ƙwarai da gaske, saboda kawai mu a gargajiyance ma a cikin gidan, idan yaro yana kuka, ita mahaifiyar tana amfani da wannan siga ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɗauki hankalin yaro ko ya daina wannan kuka ko kuma wata ƙiriniya da yake. To don haka ba za mu ce zuwa muka wani guri ba ko makamantar su, kawai dai mun tashi a gida mun ji ana yi. Don haka mun san duk abin da mahaifa za su yi, to insha Allah zai zama abu ne na alkhairi game da yaransu. To wannan ta sa muka ji muna da shauƙin haka tun daga tasowar mu har ya zamanto mu ma da muka wuce a yi mana irin wannan, sai ya zamanto in muka ga ana yi wa na bayan mu sai mu ce Allah sarki, mu ma irin haka fa muka yi, ana yi mana kaza. To sai abin ya zauna a zuciya, da kuma haɗuwa da masu son Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu ra'ayin biya kasida, su irin su Malam Rabiu Usman Baba da su Malam Umar Abdulaziz Fadar Bege da Malam Bashir Dan Musa da sauransu. So kusan gaskiya banda yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin da Allah ya sa nake da fahimta a kai. Do da yawa mutane sukan ce murya kaza ta daɗi in akai kaza. To wani zubin ni sai in ga na kwatanta ma ba zai ba, saboda ba haka zuciyar ta taso ba. Da a ce sana'a ta ce kuma ta taso a haka, sa ga irin sauran waƙoƙi na biki da waye duk sai ga Allah ya sa ana yi. To sai Allah ya sa zuciyar kawai dai tana jin ta yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine kusan abin da yake da akwai. Ita ai waƙoƙin ba su da yawa, suna nan da 'yan kaɗan aji. To duk dai bakan da maye za a kira su, saboda kowace ni idan na kunna a ƙarƙashin kaina ina jin daɗi, domin da yawa mutane haka wanda suke son su ji kasidin nawa sai su ce ya za a yi kasida an kulle, dan ni bana album bana kaza, duk ba irin wani abu. Yawanci ma na yi ni kaɗai sai ta yi wata kaza ma ban wani bai ji ta ba, ni kaɗai kawai in yi in ji kayana. Wani zubin in nishaɗantu, wani zubin kuma in na shigo gida dama wacce nake fara tura ita ce mahaifiyata. Da na tura mata to ni na sallamu kowa da kowa. Ita zan zo in tara tana ji tana nishaɗi, ana wanke wanke ko ana wani abu, duk yan gida ana tarerawa an iya. To kusan gaskiya haka zan ci kowace bakan damiya ce. To akwai wacce mutane sukan fiye yi magana a kanta, so yanzu ma kuma akwai wacce ita ma mutane kuma suka juya kanta suna magana. Waccan ta farko ita ce a rayuwa idan ba soyayyar Annabi mutane ba ma iya ba. Rayuwa idan ba soyayyar kama aiki ba zan iya ba. Kaliki makaɗaicin sarki Allahu kai zan sanyo. Ziljalala a yama buwayi kaddara mun inda zanyo. Banganin kaina da kaina daga kai ne komai zanyo. A zuban hikima da fasaha in yaban da ba zan iya ba. To wannan ita ce a rayuwa idan ba soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za mu iya ba. To babban alherin da zan ce shine a wani lokaci da muka yi wata tafiya zuwa garin Lagos. To wani dai mummunan abu, zuwan mu na farko kenan, mummunan abu ya so ya faru da mu, saukan mu kenan a Mega. Kusan ba mu san ya ake ciki ba dai muka haɗu da irin yanayin ma'aikata na garin. To ashe an yi abu a wurin. To wannan yayar da aka yi sai aka tafi har da mu. Don mun kai mu wajen 60 da wani abu wanda aka kama a wurin aka tafi. Saukan mu kenan a Luxurious. To lokacin da muka tafi sai nake maimaita wannan kalma ta rayuwa idan ba soyayyar kama aiki ba ma iya. Na rasa iya kama wani abu wanda zai zamanto Ya zama kamar abin da za a ce kamar azkar ko sauransu. In ka shiga masifa, ai ya kamata za ka kira wayansu abubuwa, za ka yi wasu azkar wanda Allah zai kawo maka wani liɗifi wanda za a ce an fita a ciki. To sai na ta maimaita haka. Daga ƙarshe kuma na riƙe hasbunallahu ina yi, sai kuma nake cewa rayuwa idan ba soyayyar ka ma'aiki ba ma iya ba, rayuwa idan ba soyayyar ka. To da aka je gurin ma'aikatan sai zamanto a yanayin yadda muka fita daga cikin gurin, kana gani ka san cewa eh lallai a muna matsayin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mun samu karamcin wannan yaban nasa da ake. To ina jin daɗin rubuta yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya zamanto ina cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ko ya kasance guri ne aka haɗu da ba DJ ake ba wani abu ba, ko da hira ake yi kawai ta rayuwa. Saboda ni da yawa kasiduna ina tsintar su ne a yadda mutum yake furta kalmarsa ta godiya ko wani abu da ya tsinta a rayuwarsa. Misali, ina zaune ran nan an wara fanka a wani guri da muka shiga, tana fa fa ta yi nan ta yi nan, irin fanka na katuwa. Kawai sai nake cewa kai gaskiya dai fanka ni'ima ce, ai kaza kaza. Kawai sai wani amshi ya zo min a lokacin, sai yake cewa kana bai jiki iska, kana bai wa rai daɗi, dalilinka ne sanadinka ake yin alfarma, sallallahu alaihi wasallam. To sai na ba da amshi a cewar wannan fa iskar da yake ji har yake jin daɗi, domin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a bashi wa'annan abubuwan ba, ba da za a yi riski wannan ma iskar ba tana har ya ji ta ya ji daɗi. To amma Allah ya yarje wa Annabi sallallahu alaihi wasallama al'ummarsa ne za mu hau jirgin sama, al'ummarsa ne za mu hau jirgin ruwa, al'ummarsa ne za mu hau a Daidaita Sahu, ga abubuwa nan barkate wanda in ka ga wata hikiman ma sai ka ji cewa to wannan dai sai a ce dai wannan ilhama Allah ya ba wannan wanda ya abin nan. To aini gaba ɗaya ba wanda yake ban wahala, sai dai kawai jinkirin yi din. Zan iya samun karin da rerawar, amma kuma zan iya samun karin a yanzu, amma yadda za a zauna ɗin kuma in yi wani zubin sai zamanto ya zama wani abu. Amma lokacin da na samu karin, to idan Allah ya sa ba wanda ya shigo min da wani abu wanda zai janye ni, to insha Allah zan samu in yi rubutu a wannan lokacin. Sannan kuma in na je rerawa ba ni da damuwa da rerawa, dama na san ni na rubuta abin kuma na san me zan yi. Sannan kafin sannan dama na je gurin magabata malamai kenan wanda za su ce maka to kaza fa da kai da kaza ya kamata ka cire su ka sa kaza. Don haka sai na ƙara rahazal ko in ce bitar wannan gurin da aka gyara min, na ga ya zauna a yanda aka bani, kana tukunna sannan in je gurin rerawa. To da yawa dai gaskiya yanayin damuwa ya fi bani kari, saboda ina tsintar kaina a halin da zan rasa komai, rasa wani farin ciki wanda nake buƙata a lokacin. To kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo min a rai, wanda shine daman a cikin ran. To dan ya na hasasu haka, sai kawai in ji wani abin yana so ya fita na cewar to meye na bakin ciki ma a rayuwarka, kai da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine aka tura a matsayin wanda zai guiding ɗinka, menene za ka yi bakin ciki? Da haka idan na duba sai in ga cewa eh to kaza da kaza ina da shi, to sai in samu wani kari kawai sai ya fita a wurin, shikenan. Eh to kusan wanda zan ce zan gani in kwaikwaya a Malam Umar Abdulaziz Fadar Bege, wanda saboda shi ne mutum na farko wanda ya fara cewa a ya kamata ka zo ka buga kasida. Sai nake cewa ai yanayin abin da za a bayar, ya ce in zo kawai. Na zo wani lokaci ya haɗa ni da yaransa wanda yake halifansa na yanzu, Mr. Abu, sai ya buga min kasidar, ya ce to ai a zo a tuttura masoya Annabi kowa ya dinga ji. To wannan kusan shine wanda ya fara ja na a cikin in ji cewar in yi kalar kari kaza ko kuma a siga kaza. To kusan shine abin da zan ce wanda ya fara ɗaukan hankalina. To kusan duk kala biyun ana yi, sai dai ya danganta da inda aka riski kai. Idan misali an riski kai a gurin da ya zamanto babu wannan kayan jone-jonen, sai zamanto sai da baki za a yi, ko kuma a'a loudspeaker ce irin mai bututu kawai guda ɗaya, to kaga ba za a jona ba, ba tana a saka shi wannan sautin da zai bayar na kiɗan. Don haka za a yi amfani kawai da a siga ta waƙa a yi a haka, mutane suna amsawa ana buga bandir. Idan kuma ba shi ba ne, in aka samu gurin da suke da irin wannan kayayyaki, to za a saka, za a daddanna a kuma rera a haka. To kusan wannan zan ce Ni na fi ga 'yan uwana da abokan arziki gaskiya, tunda ba wai sana'a na ɗauki shi ba, na ɗauke shi abin da zan yi a matsayin wanda zan gyaran magobe ko kuma wa'insu su taso su amfani irin abin da nake. Domin ba yadda za a yi kana matsayin masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ka je ka zauna a baka da sana'a da kake yi wacce za ta taimake ka a rayuwa, sannan ya zamanto kai ko da yaushe sai dai a ce kana jira a ɗauke ka ne sannan ka samu abin da zaka ci ko makamantansu. To kusan dai gaskiya akan kira ni ne yan uwa ga kwan arziki, dan da yawa in dai ba mutum ya takure ni ba, ban fiye zuwa nesa ba gaskiya. Saboda dai in yanzu misali bikin wane ya tashi, dan uwanmu ne ko kuma aboki ne ko kuma a'a ya san ni ne muna mutunci, to zai ce da Allah za a zo a yi masa majalisi, zan je in masa. Kuma su ma wanda suke buƙata na wajen ba wai ki akai ba, amma dai ba a fiye yi ba ne saboda yanayin uzurrukan da ake riska. Na'am, kusan sana'o'in nawa suna da yawa, saboda da farko dai ni malamin makaranta ne. Malamin makaranta a ɓangaren boko, islamiyyan kuma da ana kula da yan uwa da sauransu. To amma abubuwa da suka yawa, dole sai aka haƙura, sai dai a tura su je makarantar. Sannan baya da wannan, in ana maganar graphics design, shine abin da suka shafi desktop publishing, irin wa'annan abubuwan, to kusan duk wanda ma aka ce Dr. Sufi Graphics, yawanci mutane ma suna kiyayewa cewar ni ne. To wannan sana'a ta ce, ina yin harkar printing da abubuwa da sauransu. Baya da wannan kuma ina koyarwa a wata institution wanda yake part-time ne, Asabar da Lahadi, a harkan kwamfuta. Nan da farko dai a shawarar da zan ba wa 'yan uwana masu ƙoƙarin yaba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce na farko mutum ya kasance ɗalibi ne, ɗalibi kuma na ilimi. Kai kasance wane ya faɗi kalma kaza a cikin ƙasida, sai kawai ka ji kai taimaka a ranka ba tare da ka je ka san ma'anarta ba, ka san daga inda ya samo ta ba, sai kai ma ka saka, wanda hakan za ta iya kai ka ga wani maimakon yabo sai zama ka kuma yi zambo. Saboda da yawa ba a iya tsayawa a kula cewar ya za in yaba abu kaza, domin yaban da za ka yi wa budurwa ko za ka yi wa mai gidanka ko za ka yi wa uwar gidanka ba irin shi ne wanda ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin sai an sa ilimi a ciki. Sannan abin da mutum zai fara kalla shi ne, shi yin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba fa mulki ba ne, aiki ne. Domin aka ce mulki, kowa zai iya kasancewa mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda ya zo ya taka isa da sauransu. To amma aiki ne. Kaman yaya mai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi so a yi wa al'ummarsa, sai ya kasance mai son wayannan ayyuka. Wani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani ko ya tsawatar, sai ya kasance mai kiyaye wayannan ayyuka. Sannan kuma shawara ta biyu da zan bayar shine, a duk lokacin da aka ce kai mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ba wai guri zaka samu ka zauna ya zamanto baka da wata sana'a wacce kake yi ba. Saboda da yawa za a gani wayansu zuciyarsu tana karyewa, sai ga sun tafi jikin masu kuɗi ko jikin masu sarauta a matsayinka na wanda yake yaban Annabi. To duk lokacin da ya ga yana iya ɗaukan abu ya baka, gobe ka dawo ya iya ɗauka ya baka, ya san baka da sana'a. To idan ya ce ma ka ce kaza, za ka ce kaza, ka yi kaza, za ka yi kaza. Daga haka sai ka sauka daga gwadaban soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai zamanto yaban daban, kai kuma aikin naka daban. Sai a zo a dinga samun ku ana cewa ai sha'iran nan kaza, a dinga yin jam'i. To ina wannan jan kunne ko jan hankali zan ce ga masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama domin su tashi su nemi sana'a su yi yaban Annabi, kuma a yi shi da gaske. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sahabbansa ko an sani shi ma haka ko yana zuwa ya mai sana'a, sahabbansa suna zuwa sana'a. Da haka ma idan mutum ya zo baya da abin da zai har zai ce wane wannan a tafi da shi a je a fatauci, saboda mai baya so a zauna hakura. Amma ya hana su zo su zauna a majalisin Annabi? Bai hana su ba. Za ga sun zo sun zauna a majalisi kuma sun yi rubutu ma sun kiyaye abin da Annabi ya ce. Da an saukar da aya za ka ji wani an ce ya riƙe kaza, wani ya riƙe kaza, kuma suna da lokacin da za su je su sana'a. Kaga ba su fasa yin wancan aikin da Allah ya dora musu ba, suna tare da Annabi, sannan kuma ba su fasa zuwa sun yi sana'a ba. Kaga kenan shi sa rayuwarsu ta yi mai kyau. Amma ta za a ce an tashi za a yi hidima Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali kamar yadda Sayyidina Abubakar yake ya ɗebo komai a cikin gidansa ya kawo, kai aka ce ka ɗebo, ai kaga an haɗa ka da aiki, saboda me ina abin da zaka bayar. Amma idan kana da wani abu wanda kake jinjina na sana'a, kana roƙon Allah zai fuwace, zai baka dama, zai yassare. Da an ce kaza za a yi, sai a ga to me ban Annabi shi ya fara kaiwa, shi ya fara kawo kansa.
Ko yan gidan rediyon nan ka shiga ka je kaɗan kai ana kai mutane suna cikin hali. In ka je ka kai taimako, ba sai an faɗi sunan ka wane ka ba da kaza ba, ka taimaka. Amma an baka da shi, ta yaya za ka bayar? An fahimta? To don haka dole ana buƙatar a ce kana matsayin mai ban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana da kuma wayan sana'o'i, ko ba sana'a ba ma sana'o'i. Kamar yanzu wannan telan ma'aiki, ana ce masa telan Muhammadawa, shi yana da sana'arsa, ɗinki yake yi, kusan haka aka san shi, amma yana kan kekensa ƙiƙi yana zaka ji yana ta yaban Annabi, domin na share sa a haka. To ka gani, sana'a yake yi sannan kuma yaban Annabi yake. Sannan baya nufin cewa in kana yin sana'a sai ka daddage ka ci riba mai yawa. A matsayinka na masoyin Annabi, wace irin gudunmawa zaka iya bawa waɗanda suke al'ummar Annabi ne? Misali, ana sai da abinka ₦10,000, idan ka rage ka mai da shi 9,990, ka rage ₦10, baka faɗi ba, ba za ka shiga takura ba. Ka yi wannan dan ka faranta wa masu son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka taimaka. Ba sai ka ma je ka yi irin wancan aikin ba, in kana yi ta cikin sana'a ka shi ma alhamdulillah. To wannan shine dai shawarwarin da nake so zan ba masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a taƙaice.